Tariqihim. Da haka sai zamo in kuka bi su a haka, to da ku da su kun koma hanya ɗaya. Malai ya ce har yanzu dai wadallat hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai girma dai har yanzu tana nuni ala anna ma yaqa'u fil qulubi min al ilhamati wal kushuf, abin da yake iya afkuwa a cikin zukata na ilhama, shine kimsa abu, wal kushuf, da wasu abubuwa da suke iya yaye wa mutum a cikin zuciyarsa, a tunaninsa, allati yaktharu wuqu'aha inda sufiyya, wanda yake yawan faruwa tare da sufaye. Kasan su sufaye sun yi imani da irin wannan, wa nahawihim, da makamantansu, da su da yan duba da makamantansu, mutane su riƙa ginuwa akan kawai abin da ya zo musu na tunani a cikin zuciyarsu. Mala ya ce la tadullu bi mujarradiha ala annaha haqq. To irin waɗannan abin da yake zuwa wa mutane a cikin zuciyarsu baya nuna cewa kawai da hakan ya zo sai ya zama abin da suke tunani gaskiya ne. Wala tusaddaqu hatta tu'rada ala kitabillahi wa sunnati rasulihi. Ba za a gaskata wannan abin da suka zo da shi ba sai an bujiro da shi ga Qur'ani da hadisi. Dan haka irin su salatul fati ko da aka samu a mafarki, da wanda ya mafarki wai Aliyu al-Harazimi ko da ya mafarkin an ce ya rubuta, me sunan wancan littafin ne ma, Jawahirul Ma'ani, da ire-iren wannan. Kaga duk wannan abu ne kawai na ƙarerayi. Ba yadda za a yi kai ba annabi ba, ba kowa ba, kawai ka yi mafarkin abu kuma a gaskata. Sai an zo an auna abin da abin da yake na shari'a, an ga ya dace, to sai a ce eh, wannan Allah ya masa ilhami. Amma in aka auna da nusus na shari'a da maqasid aka ga ya saba, ya ce a to wannan shedan ne kawai ya zo masa a mafarki, eh, shedan ne kawai ya kimsa masa, da aka je ya tafi da kayansa. Ina fata an fahimta. Mala ya ce fa in shahida laha bil qabuli qubilat. Idan Qur'ani da hadisi suka ba da shaida ga wani abin da wani ya ce ya ji an kimsa masa, idan Qur'ani da hadisi suka ba da shaida akan wannan abin, sai a karɓa. Wa in naqabathuma ruddat. Idan ko ta ci wannan abin ya ci karo da Qur'ani da hadisi, sai a jefar masa da kayan shi. Wa in lam ya'lam shay'un min zalika, ko da ko ba a san wani abu daga hakan ba. Mala ya ce tawaqqafa fiha, idan ba a gano wani abu dangane da wannan abin cikin Qur'ani ko hadisi ba, mala ya ce tawaqqafa fiha wa lam tusaddaq wa lam tukazzab, sai a yi tawaqqufi, ba za a ƙaryata ba, ba za a gaskata ba. Eh, sai a bar shi a haka, yana nan tsaka tsakiya, ba a ƙaryata ba, kar ya zo ya zama gaskiya ne ka ƙaryata ka shiga masifa, ba a gaskata ba, kar ya zama ƙarya ne ka gaskata ka shiga masifa. Sai ka bar shi kawai a haka, tunda duk abin da bai zo a Qur'ani ko hadisi ba, ba sai da shi ake bautan Allah ba. Ko da shi ko babu shi da ka bauta wa Allah, domin addinin Allah ya riga ya cika tun manzon Allah sallama yana rayu. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk abin da ya zo a irin wannan, to ya zamo kamar hukuncin abin da ya zo daga Ahlul kitabi, domin su ma manzon sallama abin da ya faɗi akan su kenan: kar ku ƙaryata su, kar ku gaskata su. Eh, sun zo da abu, ce ku ce musu kawai mu dai mun yi imani da abin da aka saukar muku da kuma abin da aka saukar mana, kawai shikenan. Ku yi aiki da wannan, a'a, sai mun samu abin da ya goya masa baya a cikin Qur'ani ko hadisi. Ƙarya kuna nufin ƙarya ne? A'a, mu ce ƙarya ba ne. Shikenan, magana ta ƙare. Eh, ka san dan adam wani lokaci ko tattaunawa kuke da shi, yana so ya zirma ka, ta inda zai bullo maka kenan, ya zo maka da abu, ko dai ka gaskata ko kuma ya matsa ka ƙaryata. To kai kuma in har baka fahimci haƙiƙanin abin ba, kar ka yadda ka bi shi a ko ɗaya daga ciki. Kar ka gaskata shi kuma kar ka ƙaryata shi. Ba gaskiya ba ne? A wallahu alamu. Kana nufin ƙarya ne? A wallahu alamu. Me kake nufi? Ina jiran jinas abin da ya goya masa baya a shari'a. Shikenan, magana ya ƙare. Malai ce li annal wahaya wal ilhama yakunu min ar-rahman, domin da wahayi da ilhami, kimsa abu kenan, yana iya kasancewa daga Allah, wa yakunu min ash-shaytan, kuma yana iya zuwa daga me? Daga shaytan. Fala budda min at-tamayyiz bainahuma wal furqan. Da haka ba makawa sai an bambance tsakanin wahayi ko ilhami da ya zo daga Allah da kuma wahayi ko ilhamin da ya zo daga shaytan. Wa bi adami tafriqi bainal amrayni hasala min al-ghadadi wa dalal. Rashin samun abin da zai bambanta tsakanin abubuwa biyun nan kuwa, in baka same shi ba, To shine abin da zai kai ka zuwa ga galaɗi, shine ka ruɗe, kuma shi yake kai mutane zuwa ga ɓata. Ma la yuhsihi illa Allah. Kuma wannan ɓata da ruɗin dai faru da yawa ta yadda ba wanda ya san adadinsa sai Allah. Yanzu da yawa addinan da ake mutanen da ai abin da suke bi kenan, irin wannan wahayin shaiɗan ɗin da malaman suke cewa ana musu, shi yake jefa su a cikin damuwoyi daban-daban. Su yi ta ƙirƙiro musu ibada na ƙarya, su sa su yi ta saɓan Allah, a ce an ɗauke wa mutum zunubi, shehin ya je ya ɓarna ya fake da wani abu. Wata rana ana zaune da wani shehi, yana zaune ko wali ne ma wai oho, yana ba da karatu, sai ga wata mata ta zo da yaro. In aka ka kalli ala gafata malam, ka kalli yaro kamar an tsaga kara, ko ba a san yaushe ya auri wannan matan ba, ba a san shi da ita ba, ba a san yaron ba. Ta zo ta same shi, akwai abubuwan da ake buƙata na yaro. Suka tattauna da ita, yasa aka ɗauko abubuwa aka bata. Shi ne aka yi tambaya, a karama kalla, wannan yaron fa shi kuma da wace mata ka haife shi? Ya ce ai wannan da kuke ganin shi yaro na ne, uwarsa na aure ta ne a ayyamillah. Eh, ba Qur'ani Allah ta lace wa zakirhum bi ayyamillah ba, to wai a ayyamillah ya aure ta, shine suka haifi wannan yaron da shi. To abubuwa da na tsiyata ko iri iri na shedan da shi suke ɗora mabiyansu, kuma sai su bi su, saboda su mabiyan ba su da abin da yake tantance wahayi na Allah da kuma kururuwan shedan. Ba su da wani matatan da yake tace musu wannan, saboda sun sauka daga ƙa'idoji na nusus na shari'a, sun koma ƙa'idoji na wasu ilmomi da za a ce maka akwai ilimin baɗini wanda gama garin mutane ba su san shi ba. A cikin wannan irin ilmomin ne da aka ji ana kawo wasu abubuwa surkulli wanda ya wuce hankali. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce:
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: awa man kana maitan, yanzu mutumin da ya zamo mushe matacce, fa ahayainahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, wanda da wannan hasken yake tafiya a cikin mutane, kamar mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wannan zai zamo daidai da wanda misalinsa shine kamar misalin mutumin da yake cikin duffai, duffan da kuma ba zai iya fita daga ciki ba. To ka fahimci misalin ko baka fahimta ba? Allah ya ce: kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malu. Haka nan aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin, Allah ya ce haka nan muke sanyawa cikin kowane alƙarya akabira mujrimiha, manya-manyan garin sai su zama su ne mujirman garin. Muna sanya su su zama haka ne liyamkuru fiha, dan su riƙa shirya makirci a cikin garin. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, amma su sani duk makircin da suke shiryawa Ba kan kowa zai faɗa ba sai kansu. Wa ma yash'uruna, amma ba sa jin hakan, sun kasa ganewa. Allah ya ce wa idza ja'ahum wa idza ja'atuhum ayatu, idan wata aya ta zo musu, qalu lan nu'mina, sai su ce mu ba za mu gaskata ta ba, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba wa manzannin Allah. Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ai shi Allah madaukakin sarki shi yafi kowa sanin inda yake ajiye manzancinsa, ba kowane tarkace ake ba wa manzanci ba. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah. Waɗannan mutane da suka zama mujrimai masu aikata irin wannan laifuffuka, Allah ya ce da sannu ƙasƙanci zai same su, wa azabun shadidun, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda makircin da suke shiryawa. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce awa man kana, shin mutumin da ya kasance min qabli hidayatin lahi lahu, gabanin Allah ya shiryar da shi, maitan, ya zamo mucacce ne shi, fi zulumatil kufri wal jahli wal ma'asi, a cikin duffai na kafirci da jahilci da sabo. Domin duk mutumin da yake tafiya a ɗayan waɗannan abubuwan, to ko da kana ganin sa da rai yana tafiya, yana ci, yana sha, gawa sunansa, mushi. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi ya zamo arne, da mutumin da Allah ya jarabce shi banda sabo ba abin da ya sani, da mutumin da Allah ya jarabce shi jahili ne futuk, to da shi da gawa duk abu ɗaya ne, bai da wani amfani a bayan ƙasa, sunansa mushe ko da yana tafiya. To yanzu mutumin da yake asalinsa da a wannan sifan yake, ko dai shi ba musulmi ba ne, arne ne mushriki, ko shi jahili ne futuk, ko mutum ne maɓarnaci na ƙarshe, fa ahayainahu, Allah ya ce sai muka rayar da shi. Da me? Mala ya ce bi nuril ilmi wal imani wa ta'a, da haske na ilimi da imani da da'a. Duk wanda Allah ya bashi waɗannan, wannan duk yadda kake ganin sa kamar wani abu ne daban, to shine rayayye. Kai ko bayan ya mutu rayayye ne shi, ko bayan ya mutu rayayye ne shi, saboda waɗannan abubuwan ko bayan mutuwansa suna nan suna amfanarwa. Fasara yamshi bainan nasi fi nur, sai ya zamo yanzu ya dawo yana tafiya tsakanin mutane a cikin haske. Mutabassiran fi umurihi, mai lura cikin al'amuransa. Mutadiyan lisabilihi, yana kan shiriya akan tafarkin da yake. Arifan lil khairi, wanda ya san alkhairi. Mu'athiran lahu, kuma yake fifita alkhairin akan duk abin da yake gabansa. Mujtahidan fi tanfizihi fi nafsihi wa ghairihi, bai tsaya a nan ba, mai ƙoƙari wajen aiwatar da wannan alkhairin a kansa da waninsa. Kenan bai takaita alkhairin wa kansa ba, a'a, shi yana ƙoƙari wajen aiwatar da wannan alkhairin, sannan kuma yana ƙoƙari wajen wani ma wanda ba shi bai aiwatar da wannan alkhairin. Arifan bi sharri, mutumin da ya san sharri, mubghidan lahu, yake ƙin sharrin, yake fushi da shi, mujtahidan fi tarkihi, kuma yake ƙoƙari wajen gujewa wa sharri din, wa izalatihi, da ƙoƙari wajen gusar da sharrin, an nafsihi wa an ghairihi, yana ƙoƙarin gusar da sharrin wa kansa da waninsa. Afa yastawi hadha biman huwa fi dhulumati? Malai ce yanzu wanda yake da wannan sifan shine kuma za a ce ya zamo daidai da wanda yake cikin duhu, dufai, ba ma duhu ɗaya ba, zulumatul jahali, duhu na zalunci, wal ghayyi, ay na jahilci, wal ghayyi, da zalunci, wal kufri, da kafirci, wal ma'asi, da sabo. Yanzu waɗannan ko ta kusa ko ta nesa sun yi kama da juna? Ai ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Ko mutum ne ɗan adam aka ce masa yi hukunci tsakanin mutumin da yake rayuwa a cikin ilimi da imani da ɗa'a wa Allah, mutumin da yake da basira cikin al'amuransa, yake shirye akan tafarkin da yake, ya san alkhairi, yana fifita alkhairi, Yana ƙoƙari wajen aikata alkhairi da ɗora mutane akan aikata alkhairi, ya san sharri, yana gujewa sharri, yana ƙoƙari wajen gudun sharri da nesantar da mutane daga sharri. Wannan ya taɓa zama daidai da mutumin da ya zama wugu, jahili, ga kafirci ga sabo? Aya tafarkin ba ɗaya ba ne, har abada ba za su zama daidai ba. Amma yanzu wannan abin da malam ya kawo mana, don Allah a rayuwar mu a haka muke auna mutane? Eh, yanzu da wani malamin da ka shaide shi kake jin ka yadda malami ne, shi kake sauraron wa'azinsa, shi kake in a garin ku yake shi kake bi sallah, shi kake zuwa ka saurari huɗubansa. Yanzu da har ƙada ta taso na hidimin siyasa, neman shugabanci, ya zo ya zauna ya yi nazarin 'yan takara ya ce wane a bisa ga binciken da muka yi a kansa shi ne ya fi dama-dama ta fuskan addini akan wane, wani martani za a masa? Lokacin da ya faɗi wannan sai aka samu wani gogaggen ɗan siyasa mai zaƙin baki, talauci ta buge shi, sai wani gurɓataccen ɗan takara sai ya zo sai ya dube shi da sabon shadda da 'yan wasu kuɗi, ya bashi motar da zai zagaya masa kamfen. Malami ya yi bayaninsa, wancan maƙaryacin ɗan siyasan da ya sha kuɗi sai ya zo ya zauna ya yi ta maka fashin baƙi na duniya. Yana tashi sai ka ji ana cewa me su malamai mai haɗa su da siyasa. Yanzu mutumin da yake tafiya akan haske na imani da ilimi da sanin alkhairi da sanin sharri da ƙoƙarin aikata alkhairin da ɗora mutane a kai da gujewa sharri da nesantar da mutane akan sharri, kuma yanzu ya har shi kuma bai isa ya faɗa maka waye kamata ka zaɓa a matsayin shugaba ba, sai wancan jahilin fituk kalmar shahada ma bai iya furta ta ba. Kalma ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ya faɗe ta ta fito ƙarara ba zai iya ba, sai ya ɓata karatun wanda da ita ake shiga musulunci. Balle ka ce masa karanta Fatiha, balle ka ce masa ya ake auna mutane a gano wannan mutumin kirki ne ya dace da shugabanci, wanne ne bai dace ba, ko ɗaya bai sani ba. Amma saboda kifewan basiran mutane, wa'annan su ne za su zo su faɗa muku ga wanda za ku zaɓa, sai ku bi su ku zaɓa. Malamin da kai kanka ka shaidi cewa ya sadaukar da rayuwarsa don amfaninka na lahira, duniyanka da lahiranka, wai yau kuma tunda za ka iya samun 10,000 a wajen wancan malamin, shi za ka ci mutunci, ka ce ƙarya yake yi, ko ka ce a kuɗi aka ba su. Shi wancan kayan da an ba shi kuɗi ya zo ya ce maka wane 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 shi za ka bi, ka yadda ka bi shi. Shi ko malami kai zargi kake yi shi na an ba shi kuɗin, amma shi ya faɗi nashi, ka ce kuɗi aka ba shi. Saboda me? Yadda son zuciya da rashin damsul basira ta yi yawa a cikin al'umma. Da haka Ƙur'ani in ana karantawa kar ka riƙa kaiwa kan wani, ka riƙa fara auna kanka da shi tukunna. Kai ka tsallake, kar ka riƙa hango wancan, ka fara daga kanka, kai ɗin ka tsallake wannan abun. Wallahi duk mutumin da bai yadda malaminsa da ya imani da shi zai faɗa masa gaskiya akan addini, kuma shi ne zai faɗa masa gaskiya, ba zai ci amanansa ba akan harkan zaɓen shugabanni ba, duk wanda bai yadda da wannan ba, to wallahi a cikin duhun jahilci yake. Ɗibgagge ne, cikakken ɗibgagge, namba ɗaya a cikin ɗibgaggu. Duk wanda ka yadda ba zai ha'ince ka akan lahiranka ba, amma kuma wai kana tunanin zai ha'ince ka akan duniya, to kai wani irin shashasha ne? Me ya fi tsada ya fi daraja ne kan? Ba lahira ba ne tafi daraja? Ya wanda ka yadda da amanansa akan lahiranka zaka ce baka yadda da amanansa akan duniya ba? Wace tsiya duniyan za ta masa? To dukkanin mutumin da yake cikin jahilci ko kafirci ko zunzurutun sabo, Allah ya ganar da shi, ya bashi ilimi, ya zama yana rayuwa akan haske, Na ilimi da imani da da'a wa Allah da ƙoƙarin aiwatar da ayyuka na bautan Allah da ɗora mutane a kai da tsoratar da su akan sharri, ya guji sharrin, yana faɗa da sharrin, yana tsoratar da mutane akan sharri. To wallahi mutane ba su da wanda yake gatansu a duniya sama da wannan. Kuma wallahi ba zai taɓa zama daidai ɗan duniya ba, wanda shi in ka ji ya yabi mutum to kuɗi ya samu ko kuma tunanin zai samu. Ba sa taɓa zama daidai. Allah ya sa mun gane. Laisa bi kharijin minha, yana cikin wannan duhu ɗin kuma ba mai fita ne daga ciki ba. Qadistabat qadil tabasat alaihi turuq, hanyoyi ɗin iltabasat alaihi, hanyar da ake biya iya gane gaskiyan yanzu ta riga ta ɓace masa. Wa azlamat alaihi almasalik, tafarkin da ake kamawa a isa inda ake so mai amfani ya zama masa a cikin duhu. Fa hadarahu alhammu wal ghamm wal huzn wash shaqa, shikenan kawai a lokacin sai kaga damuwa da baƙin ciki da kunci da taɓewa ya sauka mu wannan mutum. Kuma wallahi abin da yake faruwa kenan, duk mutumin da ya zauna da jahilci to ko haɗuwa kuka yi da shi a hanya kawai ka rasa me yake damunsa, kullum a cikin damuwa, kullum a cikin kunci, kullum a cikin baƙin ciki. Ba wani abu ne ya kai shi wannan jahilci ne. Haka wanda ya zaɓi kafirci wa rayuwansa, to haka kuma wanda ya zaɓi ayyukan zunubi, wannan zunubin ba zai taɓa barin shi ya samu walwala ba. Ko babu zunubi wanda ya fi azabtar da mutum ya riƙa sa masa damuwa da baƙin ciki bayan shirka sai mugunta wa mutane. In dai ka ƙulla wani a zuciyanka, ko ka saka hassada, ko ka saka ƙyashi, ko ka sa mugunta, to wallahi kai da walwala har abada. Kullum sai ka rasa me yake damunka. Ko kasuwanci kuke yi da mutum, in ka sa kulli a tsakaninka da shi, wallahi hakan Allah ne ta bashi basira yana faɗar kasuwancinsa, kai ka fi shi jari ya kai ta baya, har mutane sa ɗauka kai ne ma mai jari da yawan, shine mai kaɗan. Saboda shi wannan tunanin ya zai ya fikan ko kuma kai baya, shi zai daƙile masa ƙwaƙwalwa, ya gagara gaba ko kaɗan ba zai gaba ba. Kai kuma tunda zuciyanka tana wanke, kullum kawai sai Allah ya ta haska maka hikimomi daban-daban na kasuwan, kawai abubuwan sai su yi ta zuwa. To har a harkan addini haka yake. Duk malamin da ya sa kulli tsakaninsa da wani, to wallahi haka Allah zai toshe masa basira. Ko malamin da ya sa neman duniya ko shugabanci, wallahi basiransa bacewa take yi, fatak za ta ɓace. Saboda tunanin shi yanzu ya ƙare ne akan neman shugabanci da duniya, maimakon ya ƙare wajen ci gaba da research na binciko abubuwa na ilimi da zai amfanar da al'umma, ya amfana ya amfanar. Yanzu ya ƙarar da tunanin mafi yawa akan me? Tunanin neman kuɗi da neman shugabanci. Wanda kuma wannan fage ne wanda duk wanda ya sa ƙafa a kansa to ba zai huta ba har ya mutu. Ba zai taɓa hutawa ba wallahi har ya mutu. Duk wanda ya sa tunaninsa akan neman kuɗi da shugabanci, wallahi har ya mutu ba zai huta ba, kowa ya shi, domin ba sa isa, ba za ka taɓa fin wani ba. Ka mai da hankalinka kawai akan abin da zai maka amfani, shine neman lahira. Malam ya ce fa nubbiha ta'ala al-uqula bima tudrikuhu wa ta'rifuhu, sai Allah madaukakin sarki ya faɗakar da hankulan mutane zuwa ga abin da suke iya riska kuma su gane shi, annahu la yastawi hadha wala hadha, cewa da wancan da da yake cikin bata Allah ya rayar da shi da rayuwa na ilimi da imani da da'a wa Allah, da wannan da yake cikin duhu na bata da zalunci da jahilci, ba za su taɓa zama daidai ba. Kama la yastawi al-layl wan nahar, kamar da ba yadda za a yi ka hada rana da dare, wa diya wa zulma, ba za ka taɓa hada haske da duhu ba, wal ahya'u wal amwat, ba za ka taɓa hada rayayye da mutacce ba. Malam ya ce fa ka'annahu qila, kai ka ce ma an ce ne, fa kaifa yu'atharu man lahu adna maskatun min aqalin, ta yaya ne mutumin da yake da mafi kankantan hankali ma wannan abin zai tasiri a tare da shi, an yakuna bi hadhihi hala, a ce na wannan kenan in dai mutum na da hankali Duk yadda ya kai wajen ƙasƙancin ƙanƙantan hankalinsa, ya kamata ya gane waɗannan ba daidai suke ba. Amma in har mutum bai iya ganin akwai daidaito tsakaninsu, to kwata-kwata bai da hankali ko misƙala zarratin, tantirin mahaukaci ne da sha-sha-sha, ya kai makura. Shi yasa malam ya ce fa kaifa yu'atharu man lahu adna miskatun min aqal an yakuna bi hadhihi al-hala? Ta yaya zai zama mutumin da yake da mafi ƙanƙantan hankali, hankalin da yafi kowanne ƙaranci, a ce kuma yana da irin wannan halin, wai iya tunanin waɗannan za su iya zama daidai? Wa an yabqa fi zulumati mutahayyiran, kuma ya wanzu a cikin dufai yana cikin ɗimuwa. Fa ajaba bi annahu, sai Allah ya ba da amsa ya ce zuyina lil kafirina ma kanu ya'malu, an ƙawatawa kafirai abin da suke aikatawa ne. Wannan ita ce damuwa. Falam yazal shaytanu yuhassinu lahum a'malahum, shaytan bai gushe ba yana ƙawata musu ayyukansu, wa yuzayyinuha fi qulubihim, yana ƙawata ayyukan a cikin zukatansu, hatta istahsanuha, har sai suna ganin abin da suke yi shine ma mai kyau, wa ra'awha haqqan, har sai da dawo su riƙa ganin abin da suke yi ai akan gaskiya suke. Wa sara zalika aqidatun fi qulubihim, har abin ya kai matakin da zai zama aqida a zuciyarsu. Duk lokacin da abu ya zama aqida a zuciyar dan adam, to fa yana ɗaukar sa a matsayin ibada ne, kuma da wannan ne ma ake samun nasara. To cire mishi wannan abin a zuciyarsa kuma zai zama mai wahala. Shi yasa ba a son tafiya rayuwa akan barna. Duk abu kafin ka rungume shi, ka zauna ka nutsu ka auna shi a ma'auna na shari'a. Domin in ka rungume shi ka fara tafiya a ciki, shedan zai riƙa ƙawata maka, za ka riƙa son abin har a waye gari ya zama maka aƙida. To daga inda ya zama maka aƙida ba za ka iya rabuwa da ita ba. Yanzu kaga a siyasa a ƙasar nan akwai wanda tun da aka kafa PDP da ta zama musu aƙida, babu alkaba'in da ba su yi ba akan Jonathan. Sun zagi malamai, kai har mugunanan alkaba'i sun yi wa 'yan uwansu musulmai, saboda su 'yan aƙidan menene? PDP ko? To haka abin take. Akwai 'yan aƙidan APC su ma a inda suke, ko arne ne inda APC yake, to su aƙidan su kenan APC. Suna ganin duk wanda ba jam'iyyan APC yake ba to shi halakakke ne. Ka ce a jam'iyyan Qur'ani da hadisi aka yi wahayin su. Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce wasifatun rasikhatun mulazimatun lahum, kuma har wannan halin da shedan ya ƙawata musu bayan ya zama musu aqida, sai ya zama sifa ce wacce take tabbatacciya da ta lizumce su. Duk inda ka gansu da wannan alaman zaka gane su. Falidhalika radu bima hum alaihi min ash-sharri wal qaba'i, dan haka sai suka yarda da abin da suke kansa na sharri da munanan ababe. Wa haula alladhina fi dhulumati ya'mahun, waɗannan su ne suke ɗimuwa a cikin dufai, wa fi batilihim yataraddaduna ghaira mutasawin, a cikin abin da yake batil barnan su kuma a nan suke kai kawo, ba za su taɓa samun daidaituwa akan tafarki mai kyau ba. Malai ya ce fa minhum, daga cikin irin waɗannan mutane akwai alqadatu war ru'asa wal matbu'un, akwai mutanen da su ne jagorori, akwai shugabanni, akwai waɗanda ake bi. Wa minhum tabi'una almar'usun, sannan a cikin su akwai mutanen da su ne masu bi, wanda kuma su ake shugabanta. Malam ya ce wal awwaluna minhum allazina fazu bi ashqal ahwal, ɓangare na farko waɗanda suke ne jagorori shugabanni, su ake bi akan irin wannan hanya na ɓata, su ne mafi ya shaƙiyanci, mafi ya taɓewa, su suka rabauta da taɓewa mafi girma. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, haka nan cikin kowace alƙarya mukan sanya manyan garin su zama su ne mujrimanta. Ai ar-ru'asa su ne shugabanni, allazina qad kabira jurmihim, wanda barnansu aikin laifinsu ya girmama, washtadda tughyanihim, girman kansu da wuce iyakansu ya tsanani. Allah yana ba su wannan dama ne ya jarabce su da haka, liyamkuru fiha, domin su yi ta yin makirci a cikin garuruwan, bil khadi'ati wa da'awati ila sabili shaytan, su riƙa yaudaran mutane suna kiransu zuwa ga hanya na shaytan, wa muharabatir rusuli, su riƙa yaƙan manzanni, wa atba'ihim, da masu bin manzannin, bil qawli wal fi'li, ta hanyar magana da aiki. Haka ake ta fama, ko ba za a daina ba. Galibi mutanen da Allah ya ba su matsayi na shugabanci ko sarauta ko mulki ko kuɗi, To su suke faɗa da addini da masu yin addini, su yi ta shirya musu makirci, saboda duk mai addini barazana ne ga ɗan duniya. Duk mutumin da ya zama ɗan duniya, an ka riƙe addini, to ba wanda yake ganin shi a gabansa kamar kai. Ko da bai taɓa ganin ka gaba da gaba ba, amma yana ganin kai ne damu, kai ne matsalarsa. Ina fata an fahimta. Haka abin yake tun fil azal, tun farkon duniya haka ake tafiya, kuma haka har ta ƙare, ba za a daina ba. Shi yasa duk mutumin da yake mai da'awa, kira zuwa ga Allah, wai in yana tunanin zai samu zaman lafiya da mahukunta, to ya yaudari kansa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Aksarin mutanen da suke jagorori, to su 'yan duniya ne, faɗa suke da mai kira zuwa ga Allah. Wa inna ma makaruhum wa kaiduhum, amma fa su sani makircinsu da kaidinsu ya'udu ala anfusihim, kansu zai koma, li'annahum yamkuruna wa yamkurullah. Domin a daidai lokacin da suke shirya makirci wa mutanen da suke kan tafarki na isar da saƙon da manzanni suka zo da shi, to suna shirya waɗancan manyan mutane, suna shirya musu makirci ne, Allah yana warwarewa. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin makirci, Allah yana mayar musu da martani. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin mutanen da suke mai da martani na makirci. Domin wannan kalma ta almakir na makaru ba a jingina ta ga Allah. Ina fata an fahimta. Ba sifan Allah ba ne makirci, amma sifan Allah ne mai da martani wa makirci. Ina fata an fahimta. Domin sifofi Allah Maɗaukakin sarki ana auna ɓangare a sifa, jingina masa sifa ta ɓangare uku ne. Akwai sifa tsarkakekkiya ta ɗaukaka, ita ce ake jingina wa Allah. Ina fata an fahimta. Akwai sifa ta tawaya da ɓatanci, kwata-kwata ba a jingina ta wa Allah. Akwai sifa kuma da take tsaka-tsakiya, fara ta laifi ne, amma mai da martani kuma daidai ne. Ina fata an fahimta. To shine me kamar almakaru, irin su almukhada'a. Ina fata an fahimta. Yaudara, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran Allah, Allah yana mayar musu da me martanin yaudaran su. Ina fata an fahimta. Da haka ba za ka ce sunan Allah daga cikin sifansa akwai almakiru ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ina fata an fahimta. Amma kuma dai ya ruddul makara alal makirina, yana mai da martanin makirci akan masu yin makircin. Ina fata an gane. To duk girman matsayin mutum da ƙarfin da yake da shi da wanda suke taimaka masa, duk abin da za su shirya na makirci ga masu bautan Allah, ga bayin Allah na ƙwarai, to ko ɗaya makircin nan ba zai faɗa kan waɗancan bayin Allah ba. Sharrin makircin gaba ɗaya akan masu shiryawa yake ƙarewa. Wala yahiqul makaru sayyi illa bi ahlihi. Mummunan makirci baya faɗawa kan kowa sai wanda ya yi shi. Shi yasa in kana so ka zauna lafiya, kar mummunan kaddara ta riƙa faɗa maka, kar ka yadda ka kulla ma wani makirci. Kar ka kuskura ka bar kowa bawan Allah ne, Allah ya halicce shi. Kai dai ka je ka nemi yardan Allah cikin ne ayyukan da ake a nemi yardan Allah. Amma daga lokacin da ka fara tunanin shirya mugunta da makirci ma mutane, to daga lokacin ƙarshen ka zo. Domin duk ramin da ka tona, wanda ya zo wala Allah ya iya yin tuntuɓe da ita shi, amma kai kuma sai ka faɗa a ciki. Duk wanda ka gina masa ramin mugunta, in Allah ya ga dama zai iya yin tuntuɓe, amma ba zai afka ciki ba. Amma zai iya yin tuntuɓe, in yi tuntuɓe zai tsallake. Amma kai ko ka tabbata za ka faɗa ciki, kuma in ka faɗa ba za ka fito ba. Da haka mita ka tsantsan. Wa kadhalika yaj'alu Allahu kibara a'immatil huda wa afadilahum. Haka nan Allah madaukakin sarki kuma yana sanya manya-manyan mutane, shugabanni na shari'a da masu falalansu, yunabiluna ha'ula'il mujrimin, suna rusa waɗancan mujrimai din, wa yarudduna alaihim aqwalahum, suna kuma musu martani da maganganun su, yujahidunahum fi sabilillah, kuma suna yaƙan su akan hanyar Allah, wa yaslukuna bidhalika subul almusila ila zalika, kuma suna kan bi hanyar da za ta kai su zuwa ga wannan nasarar ne. Wa yu'inuhumullahu wa yusaddidu ra'ayahum, Allah ta'ala kuma shi yake taimakon su sai ya daidaita musu ra'ayinsu.
Wa yuthabbita aqdamahum, ya tabbatar da digadigin su, wa yudawila al-ayyama bainahum wa bain a'da'ihim. Kuma Allah ta'ala zai riƙa sanya nasara ta riƙa jujjuyawa tsakanin wanda suke kan gaskiya da waɗanda suke kan bata. Wani lokaci waɗannan a ɗanɗana musu, waɗannan lokaci waɗancan a ɗanɗana musu, hatta ya dole al'amru fi aqibatihi, har ƙarshe al'amarin ya juyo a ƙarshensa, bi nasrihim wa zuhurihim, sai ya ƙare a ƙarshe ya zamo su wanda Allah ya taimake su ya ƙarfafe su. Wal aqibatu lil muttaqin, dama kyakkyawan ƙarshe na waye? Na masu takawa ne. Ina fata an fahimta. To duk malami mai da'awa, in dai ya san da'awa yake ta gaskiya, to kar ya damu da neman waye da ya taimake shi, kar ya damu da neman waye da ya bashi kariya, kuma kar ya kuskure ya kuskure ma wa shari'ar Allah. Duk abin da ka zo kan shi za ka yi magana akan matsala, ka faɗi iya abin da ka tabbatar yake da dalili a littafi. Kar ka damu da komai, Allah shi zai maka faɗa. Amma daga lokacin da ka fara shigowa da dabarbarun kanka wajen faɗa da maƙaryata, to daga lokacin kai ma za ka samu matsala. Yanzu baka yadda Allah ta'ala shine zai daidaita maka ra'ayinka, ya haska maka ka kai ga nasara ba. In banda yanzu ba, kun ga ko a cikin garin Bauchi, wallahi in ana maganan ilimi a fuskan malamai, in ana maganan ilimi, wallahi yan bidi'a sun fi Ahlus sunna ilimi. Yanzu ne kawai aka samu canji, aka samu wanda suka yi karatun da suka goge suka fi wayannan yan bidi'a. Amma wallahi da yan bidi'a sun dai zunzurutun karatun da a zuba, wallahi sun fi su. Amma ya aka yi su gagara kayar da su? Saboda Allah ne yake haska musu. Ko muƙabala za a yi, ana zuwa in za a yi, sai ka ga mutumin da bai wuce ɗalibin wancan malamin ba, amma saboda wannan ɗalibin yana kan gaskiya, wancan malamin na kan ɓarna, sai Allah ya haska ma wannan ɗalibin, ya daidaita shi, ya tabbatar da shi, sai ya rusa wancan ƙaryan wancan gingime ma malamin. To masu da'awa yana da matuƙar muhimmanci su fahimci wannan gaban. Allah shine mai haska musu, shine mai daidaita su, shine mai tabbatar da su. In ka riƙe gaskiya ɗaya, to da ita sai Allah ya baka iko ka rusa ƙarya 100. Amma daga lokacin da kake ganin da ka saka dabara, to daga lokacin ka kifa kanka. Yanzu ka tashi daga la haula wala quwwata illa billah. Yanzu kai ma kana jin kenan kana da ƙarfi, kana da dabara. To daga lokacin da bawa ya ji cewa shi ma yana da iyawansa, sai Allah ya bar shi da iyawansa. Ko da abin da kake tafiya kake kira akai gaskiya ne, in dai ka rabu da dogaro ga Allah, to sai Allah ya jarabce ka. Wancan satin ai mun buga misali da sahabbai ko a lokacin yaƙin Hunaini, ai su ne akan gaskiya, amma yayin da suka sauka daga abin da suke kai, na kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, suka sauka daga wannan yawan su ya ruɗe su. Me Allah ya jarabce su da shi? Ai kaga yadda aka dandana musu kuɗa. Manzon sallama ya tsaya bai gudu ba, da shi da wasu sahabbai ba su gudu ba. Ya umarci baffansa Abbas radiyallahu anhu, ya ce ka shelanta wa mutane cewa ina nan ban je ko ina ba, mutane su dawo, saboda shi Allah ya masa murya, in yayi magana daga nan sai a ji a magama. Haka duk yawan sahabban nan lokacin mutum 12,000, haka manzon sallama ya fito da su daga garin Makka da su tafi Madina. Aka zo wannan matsala da waƙiya na Hunaini ta faru, aka bi ta wajen, amma da Abbas ya ɗaga murya ya kira, duk mutanen nan sai da suka ci. Kai ka san ai ba kowa Allah ya ba su baiwan irin wannan muryan ba, shi jauhariyyu sauti ne. To haka abin yake. Duk yadda kake ganin kana kan da gaskiya, kana kan gaskiya, daga lokacin da kuma ka sauka daga cewa Allah ne zai baka kariya, kake tunanin sai ka nemi gayyan jama'a a zo a kawo maka gudumawa, ko kuma sai ka ɗan sauka daga shalda ka ɗan yi wata ƙarya, ka yi kuskure ma wata magana dan a yadda da kai, to shikenan sai Allah ya barka kuma da wayanka. Yanzu ka sauka kai ma daga na Allah ka koma naka, to sai ka samu matsala. Ina fata an fahimta. Amma tsayuwa akan haka to zaka ci nasara, domin al'aqibatu lil muttaqina.
Malam ya ce wa inna ma thabata akabirul mujrimina ala batilihim, manya manyan mujrimai abin da yasa suke tabbatuwa akan barnan su, wa qamu bi raddil haqqi allazi ja'at bihi rusul, suka tsayi wajen tunkuɗa gaskiyar da manzanni suka zo da shi, hasadan minhum wa baghya, hasada ce da mugunta. Har gobe in ka gana ƙiƙiƙaƙa tsakanin mutanen da kake ganin ya bai kamata su yi ba ana yi, to a cikin ɓangarorin biyu akwai wanda suka ƙulla mugunta da hasada a zuciyarsu, to ba za a taɓa zama lafiya ba, kuma haka da a ta bugawa. Faƙalu, suka ce, lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, mu ba za mu gaskata abin da manzannin suka zo da shi ba, ma sai an ba mu irin matsayin da aka ba su minan nubuwati wa risala, na annabci da manzanci. Wa fi hadha, mala ya ce cikin wannan i'tiradun minhum ala Allah, wannan fito na fito ne suke yi da Allah, wa ujubun bi anfusihim, da kuma jiji da kai da suke yi da kansu. Haka ake wannan rikita rikitan har a limanci yanzu haka ake yi. Wani zai dage sai ya zama liman, saboda yana ganin wani yana limancin shi, yana ganin ai shi ya fi cancanta da limancin akan wani. Wa takabburun alal haqqi, da girman kai wa gaskiya, allazi anzalahu ala aidir rusul, gaskiyan da Allah ya saukar akan hannun manzanni. Wa tahajjurun an fadlillahi wa ihsanihi, da kuma bijirewa da ƙauracewa falalan Allah da yayi wa wasu bayinsa da kyautata wanda yayi wa bayinsa. Sai waɗannan su su raina nasu, sai su riƙa hango wanda aka yi ma wancan, sai su sanya hasada da kyashi da mugunta. Faraddallahu alaihim i'tirabihim alfasid, sai Allah madaukakin sarki ya musu raddi, ya musu martani akan wannan bijirewar nasu mummuna da suke kai. Wa akhbara annahum la yuslihuna lil khairi, Allah ya ba su labarin cewa to ai dama su ba su dace da wannan alkhairin ba ne, rashin cancantar su da abin shi yasa Allah bai ba su ba. Wala fihim ma yujibu an yakunu min ibadillahi salihina, kuma ba su da wani abin da zai iya hukunta musu su kasance cikin bayin Allah na ƙwarai, fadalan an kauni an yakunu minan nabiyina wal mursalin, balle ma da zama annabawa da manzanni. Faqala, sai Allah ya ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, ai Allah shi yafi kowa sanin inda yake ajiye manzancinsa. Fa min ilmihi yuslihu laha, dan haka faman alimahu yuslihu laha, wanda Allah madaukakin sarki ya san shine yafi dacewa, yafi cancanta da wannan matsayin, wa yaqumu bi abaiha, kuma shine zai tsayi wajen bata kulawa, wa huwa muttasifun bi kulli khuluqin jamilin, shine ya sifanta daga dukkanin wata sifa kyakkyawa, wa mutabarri'un min kulli khuluqin dani'in, kuma mutum ne wanda ya barranta daga dukkanin wata mummunan ɗabi'a. Aqahu Allahu minha, sai Allah ya bashi daga wannan falalan ma taktabihi hikimatuhu asalan wa taba'an, Allah sai ya bashi gwargwadon abin da hikimar Allah ta hukunta tun asali, Allah zai ɗora shi akan wannan, kuma akan haka abin zai ci gaba da bibiyansa. Wa man lam yakun kadhalika, wanda ko bai zamo haka ba, lam yada abdal mawahibahu inda man la yastahilahu, Allah ta'ala bai sanya falalansa ya bayar da ita ga wanda shi bai cancanta da ita ba, bai zamo ahalinta ba. Wala yuzakku indahu, kuma ba za su zamo tsarkaku a wajensa ba. Mala ya ce wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, dalilun ala kamali hikmatillahi ta'ala, akwai dalili da ke tabbatar da cikin hikimar, cikin kamala na hikimar Allah madaukakin sarki. Li'annahu wa in kana ta'ala rahiman, domin Allah madaukakin sarki kasancewansa shi mai jinƙai ne, wasi aljudi, mai yawan kyauta, kathiral ihsani, mai yawan bayarwa, fa innahu hakimun, to fa shi gwani ne. La yada'u judahu illa inda ahlihi, baya sanya kyautarsa sai a wajen wanda suka cancanta, suka dace da shi. Da haka duk lokacin da kaga Allah ya baiwa mu wani akan wani abu, kuna tare sai ya ɗauka ya bashi, ba nema ya ba, ba ƙoƙari yayi ba, to Allah madaukakin sarki ya san shi ne ya cancanci wannan abu, kawai ka bi shi. Daga lokacin da ka fara faɗa kai ma sai ka zamo kamar shi, to abin da kake nunawa shine Allah bayi da hikima a cikin hukuncinsa. Da haka yanzu ka fara fito na fito da Allah, to da ka faɗa cikin bala'i, ba za ka taɓa zama lafiya ba, kuma ƙuncin rayuwa ba zai ƙare maka ba. Shi ko wancan haka Allah zai ci gaba da bashi hikiman nan asalan wa taba'an, tun asali ya bashi kuma zai ci gaba da ƙara masa a rayuwarsa. Mala ya ce summa tawa'adal mujrimina, sai Allah ta'ala yayi gargaɗi na narko ga mujrimai. Fa qala, sai ya ce sayusibul ladina ajramu sagharun inda Allah. To mutanen da suka zama mujrimai, suka bijire ma wannan karantarwan, Suka dage sai sun kai matsayin da wane yake kai, ko su ko me yasa shi ya zama kaza, ko suka dage sai sun ja mutane akan barna, to abin da zai same su shine kaskanci, ihanatun wa dhillun, walakanci da kaskanci. Kama takabbaru alal haqqi, kamar da suka yi girman kai wa gaskiya, azallahumullah, Allah zai kaskantar da su. Wa azabun shadidun bima kanu yankurun, kuma azaba mai tsanani za ta same su saboda makircin da suke yi, ai bi sababi makarihim, saboda makircin da suke shirya ma wanda Allah ta'ala ya wa baiwa a dalilin tsayuwa akan addini, suka tsaya suna masa makirci, to Allah zai kaskantar da su, zai walakantar da su, kuma azaba mai raɗi suna yana jiran su. Malam ya ce la zulman minhu ta'ala, kuma wannan hukuncin da Allah zai musu ba zaluntar su yi ba, adalci ne, adalci ne, saboda su suka nuna rashin hikimar Allah. To dukkanin mutumin da ko Allah zai halice shi, sannan Allah ya tsara abu, shi ya ji a zuciyarsa Allah bai yi hikima ba, to duk azaba da hukuba da kaskanci da walakancin da ta same shi, shi ya gayyato wa kansa, kuma adalci Allah ya masa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, tuntuban harshe, ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ruwa mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa ba dan halin mu ba. Allah ka shayar da mu ruwa ba dan halin mu ba. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma suqiya rahma wa la suqiya azab. Allahumma suqiya rahma wa la suqiya azab. Allahumma suqiya rahma wa la suqiya azab. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. آمين. Littafi da sun iso, dan ɗauko mana kofin ma dan nuna wa mutane su gani.